أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وآله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wa ba'du, 'yan uwa wanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Tous pour le Niger, ko Difa Studio, ko sauran duka kafafe na sada zumunta wanda suke wallafa wannan fashin baki da muke a kowane lokaci. In mun ga waɗansu al'amura masu muhimmanci sun bujiro, muke hutuwa mu kawo gudunmuwarmu domin wayar da kan 'yan uwanmu na Afirka a game da siyasar duniya ko ta gida, abubuwan da suke faruwa. To Allah ka yi mana mawafaka a cikin abin da za mu faɗa, a cikin abubuwan da za mu hararo, abin da suke faruwa a cikin gida ko a waje. To Malam Kabiru, barka da gabatarwa. Allah saka ma da alkhairi da kai da Malam Habibu Isaka da wannan ƙoƙari da kuke yi na wallafa wannan fashin baƙi da muke, saboda kuna ba da matuƙar gudunmuwa a game da wannan tahiya da muke yi ta wayar da kan 'yan uwanmu na Afirka na gida ko na waje. To a yau insha Allahu fashin baƙin nawa zan tsaya ne a gida kawai, saboda matsalolin na gida suna da yawa. Kenan ba za mu shiga ba abin da ya shahi can ƙasashe na ƙetare, za mu tsaya a gida Nijar da Najeriya. Saboda musamman a Najeriya al'amuran nan na Najeriya suna tada mana hankali. Al'amura suna tada mana hankali. Za mu yi fashin baƙi ne abin da ya shahi ƙasashen AES kuma hallo da Najeriya. Musamman wannan dambarwa tsakanin wannan mahaukaci na ƙasarmu Donald J. Trump da wannan ƙasa tamu mai albarka ta Najeriya, na raya cewa zai iya afka ma Najeriya a kowane lokaci. To kamar a wannan sati na huto sau biyu, na kawo shawarwari zuwa ga 'yan uwana na Najeriya a game da matakan da ya kamata su ɗauka, kuma a game da abin da ita wannan magana ta Donald Trump ta ƙumsa, menene yake nihi, menene yake so ya aiwatar. Na kawo alaƙar wannan magana tashi da dabarbaru na abin da ake ce ma geostrategy, géopolitique implication. Kenan duk naka abin da ya shahi l'implication géopolitique et géostratégique donc de cette menace de Donald J. Trump, ta wannan mahaukaci da yake cewa zai je afka ma Najeriya. Na ba da shawarwari da hanyoyin da ya kamata 'yan Najeriya su bi, saboda a yanzu haka a nan Amerika iya nan ya urging kin Congress su je su zamna su ga hanyoyin da za a bi, dan hali ya faɗi matakan da abubuwan da ya kamata a je a aiwatar a can. To za mu dawo bisa kan wannan magana. Kenan magana ce mai faɗin gaske. To amma zan fara da abin da ya shafi gida Niger, abubuwan da suke faruwa, musamman a game da wannan ziyara ta shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa, Son Excellence le chef de l'État, chef des armées, président de la République du Niger, Général d'armée Abdourahamane Tiani. Wannan déplacement da ya yi, wannan tahiya da ya yi, mahimmancin tahiyar da abin da tahiyar ya ƙumsa. Kenan wannan shine zan yi fashin baki a game da shi. Kenan saboda sauran labarai, abubuwan da suke faruwa, akwai le doyen Mohamed Ataka, yawanci in ya fito a hila nan duka iya kawo duka ya gaya duka abubuwan da suke faruwa. To mu kuma in muka fito wata ran kenan sai mu ɗauko abubuwan da ya shahi na fashin bakin abin da yake faruwa, tunda shi Mohamed ya hi ni ƙwarewa, shi tsohon ɗan jarida ne, ya san yadda ake wallafa labarai ko a faɗi duka abubuwan da suke faruwa na labarai. To mu kuma abin da muke yi fashin baki ne muke na siyasa, abubuwan da muke gani ko abin da za mu hararo ko mu yi hasashe mu ce a ga abin da abin ya kumsa. To wannan shine. Allah saka ma da shi Ataka da alkhairi a game da ƙoƙarin da yake na vraiment taimakawa a bisa kan fanni na labarai, abin da yake faruwa a AES duka Muhammad Ataka ya kawo muku, ina ga a shekaran jiya kenan, ba sai na dawo na yi maimai ba. A yau fashin baki za a yi abubuwan da suke faruwa. Wannan tahiya da shugaban ƙasa ya yi, miye ta ƙumsa, shine zan ɗauko muku maganganun kuma da ya yi a cikin wannan tahiya da mahimmancin maganganun da ya yi a cikin ita wannan tahiya da ya tahi a Dosso. To na farko ina jinjina ma 'yan uwana, 'yan garina na Dosso, saboda ni ma ɗan Dosso ne. Sai ku ce, "Kai Malam Faffa, kai ɗan ko ina ne?" Ni ɗan Dosso ne. Saboda Dosso a nan ne sarmantakata. Kuma duk yawanci 'yan Dosso wanda muka yi lokaci da su sun san ni. Ko ba haka ba, 'yan Dosso? To mate araŋ go, wa fonda ƙoƙari, wa fonda goy, mun gani yanda kuka tari shugaban ƙasa. Za birnin Gaware, kala Dosso, ay ga araŋ fo Dosso ize. Ay ga araŋ fo, ay ga araŋ fonda goy, ay ɲayze. 'Yan uwana na Dosso, ina muku sannu, sannu, sannunku da ƙoƙari, ina jinjina muku da wannan jan aiki da kuka yi, wanda kuka ba maƙiya kunya, wanda ana cewa ai wannan tahiya mutane ma sun dawo daga rakiyarsu, ai wannan kaza kaza ne, wane ne, wane ne, Dosson ma in aka tahi ba wanda zai huto, babu mutane. 'Yan Dosso, ay saabu araŋ se. Irkoy de ma albarka daŋ Dosso izey ra. Allah ka sa albarka a duka ƙasar Dosso. Ay ɲayze, araŋ wo kaŋ araŋ go Manje kwaara, araŋ kaŋ go Baaje kwaara, Tondo boŋ, duka ina gaida ku. Borey kaŋ go Bataga Guusu, duka kun taso kun je kun tari shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani. Ay ne araŋ se, ay wo Dosso ize no. Na san Dosso ciki da bai, a nan ne sarmantakata da komai. Kuma ku 'yan Dosso za ku faɗa. Kun san wane ne Power Post ai ko? To Allah ya sa mu dace, Allah ya muku albarka 'yan uwana. Iyayena na Dosso, kakannina na Dosso, ina jinjina muku. Wannan taro, gagarumin taro da kuka yi, tun daga ƙauye ƙauye kafin a zo birnin Gaware, mutane suka yi layi suke taryan Général d'armée Abdourahamane Tiani, shugaban ƙasa. Duka ina gaida ku, ina jinjina muku, Allah saka muku da alkhairi. Wa fonda goy, wa fonda ƙoƙari, iri saabu war se. Mun gode muku, mun gode muku, mun gode muku, 'yan Dosso, 'yan uwana, kakannina, ina jinjina muku. Kamar yadda na ce muku, ni ɗan Dosso ne. Na tashi a nan Dosso, sarmantakata a nan na yi, na zamna Manje kwaara. To ba wannan guraren Dosso ba inda ban sani ba. A cikin wayannan gurare babu lungu da loko da loko wanda ba mu sani ba a nan. Da haka kenan ni ɗan Dosso ne ko? In aka tafi wata jiha kuma yanzu aka tafi Tawa, in ce muku ɗan Tawa ne. Kuma sai in kawo muku duka su Bilbis, su waye waye, duka sai a kawo muku unguwar da muka zamna. Ko ba haka ba? To, da haka shine, su Zulanke. Za a tafi can ko? In aka zo Maraɗi kuma hallo su ma mu kawo muku su. Su Ali Ɗan Tsoho, su waye waye. Duka sai ka gani ka ce wai ni Nigérien ne, 100%. Duk inda ka tafi Niger, za ka gani akwai inda su Power Post duka an san su kuma sun san guraren, ko sun zamna guraren, ko sun tashi guraren. To don haka 'yan Dosso ni dai ina jinjina muku, Allah saka muku da alkhairi. Ay ga saabu araŋ se. Mun ga yanda kuka tari shugaban ƙasa dafifi. Sai ka ce ma akwai aljannu a cikin mutanen da suka zo tari. Ko ba haka ba? To, da haka waɗanda suke can suke haushi a bisa kan yanar gizo, suna ai mutane kaza kaza, muka ce muku wannan 'yan kalila ne, a garin Yamai ne suke. Waɗansu ne 'yan boko, wani zai je kwankwaɗi giya shi ya huto kawai ya hau Facebook ya riƙa rubuce-rubucen shi. To amma waɗanda suka san ciwon kansu, waɗanda suka san ƙasar ta ɗauki turba na neman 'yancin kai, bayin Allah wanda suke gariruwa suna tare da wannan tahiya ta CNSP, suna tare da shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani. Kuna ga mutane har kuka suke tun daga ƙauyen birnin Gawara ka zo mana har Dosso, layi ne na mutane. Mutane sun yi dafifi. Kuma Général a ƙaho yake tahiya. Ba yanda 'yan siyasa ba ne ho za su riƙa yi suna gani wani bai so dauɗa ma ta taɓa shi iyani. Kuna ga da kowa ke gaisawa. Da wanda yake mai kuɗi ne, da wanda bai da kuɗi, da yara, sai Tiani, sai Tiani, sai Tiani, sai Tiani. Wane mutum? To Allah ka sa mu dace. To don haka wannan godiya ce ta musamman nake ma 'yan Dosso. Allah saka muku da alkhairi. Kun kece reni. Kun kece reni 'yan Dosso. Daman na san ku.
Na san daman za a rina in dai da 'yan Doso ne. To in dai kana shan alwashi ka ce ɗan Doso, to ka kiyaye. Ni ɗan Doso ne kuma na sani, na san halin mutanenmu na Doso. Allah saka muku da alkhairi. Mun gode. Iri saabu araŋ se, Dosayze. Irkoy day ma daŋ albarka Doso ra. Masha Allah. To, yanzu bari a shiga cikin fashin baƙi. Wannan ziyara tana cikin ziyara wadda shugaban ƙasa ya kai na zuwa ya ga al'ummar shi, kuma ya gaya musu halin da ƙasa take ciki. Kamar yadda ya tournée kin nan ta zone des trois frontières kin nan, ya tahi Mali, ya zo Burkina, ya zo Tillabéri. Ai nan ne zone kin da ake da insécurité kamar mi. Shugaban ƙasa ya yi tournée kin wannan a sati 2 da ya huce. Kenan yanzu duka abin da yake faruwa ne na ƙasar yake zuwa ya gani kuma ya gaya ma 'yan ƙasar fa hali yanzu yaƙi bai ƙare ba. Hali yanzu muna da menace iri-iri a gabanmu, wanda shi yasa muke cewa ku kiyaye, a haɗa kai, mu tashi, ƙasar mu ta ɗauki turba mai kyau, amma maƙiya suna nan na ciki da na waje, suna komai sai sun ga sun kawo cikas a cikin yanda ƙasar wannan tamu take so ta ci gaba. Don haka wannan tana cikin visite da shugaban ƙasa ke yi pour assurer la population, kuma ya zo ya gaya musu da irin menace kin da gare mu har yanzu ba su ƙare ba, kuma ya zo ya galvaniser kin troupe kin mu, ya ƙara ma sojojin mu ƙarfin gwiwa. Kun ga Tillabéri yanda ya tara sojoji, presque le même discours da ya musu a Tillabéri, shi ne ya zo ƙara jaddada musu sojojin Dosso, kuma ya kawo musu abin da yake faruwa a wannan frontière kin tamu ta Benin, wanda mutane suke ta ihu kullum, waɗansu suna kiran mu, "Malam Papa, mu mun rasa gane ma al'amarinku. Wannan frontière ta Benin, me yasa ba za a buɗe ta ba? Wai menene kaza kaza?" Mutane suna nan sun yi, nace ina ganewa inquiétude kin waɗansu daga cikin ƴan uwanmu mutane. To amma waɗansu an kwatanta musu suna ganiya. Shugaban ƙasa, wallahi summa tallahi, ni ina mai tabbatar muku ya hi ku san a buɗe wannan frontière ta Benin. Saboda shi ba abin da yake so kamar walwalar al'umma shi, jin daɗin al'umma shi, ci gaban al'umma shi. To amma iya cikin samun kwanciyar hankalin al'umma shi wannan boda ta Benin da aka bar ta a rihe a yanzu. Saboda shi soji ne, kuma ba kowane irin soji ba. Soji ne wanda yake ƙwararre a bisa kan abin da ya shahi tsaro, abin da ya shahi sirri na haraka ta irin abubuwa waɗanda za su iya cutarwa da al'umma. Ya karanci wannan. Don haka alƙawalin da ya ɗauka na kare ƙasar Nijar, na kar ya ci amanar Nijar, a lokacin da kuke so a buɗe ta, to in aka buɗe tan wannan, to kenan shi da kanshi kamar ya karya wani alƙawali ne da ya ɗauka muku na tsare lafiyarku. To wannan alƙawali da ya ɗauka ne na ba zai ci amanar ƙasar ba, to shi ne shugaban ƙasa duk abin da kuka ga bai yi ba, ku tabbatar da ba wani abu ba ne wanda abin da yake gani shi ne daidai, shi ne yake yi. Abin da ya ga zai cutar da al'umma shi bai yin shi. In duk duniya za ta taru ba zai yi shi ba. Wannan ku san da wannan. To ya zo ya tara sojoji, rundunar sojoji na Dosso, ya musu jawabi tare da rakiyar makarraban shi kamar su Général Ibro da Général abin ne Sallau Barmu, wanda yake shine chef d'état-major. Tare suka tahi duka, tunda harka ce ta tsaro, kamar yadda a Tillabéri ma tare suke, don su zo su gaya ma sojoji ga abin da ke faruwa. Shugaban ƙasa ya zo ya musu jawabi, ya karanto musu tarihi kuma irin na jiya. Me yasa tarihi yake da muhimmanci? Saboda 'yan ƙasar mu a yau inda sun san tarihi na abin da Turawa suka mumu, ko da an ce ma wani, musamman wanda ya je boko, ya karanta tarihin na boko, ya ga yanda Turawa suka kashe mu, suka walakanta mu, suka walakanta kakanninmu, a yau bai kamata ba a ce ire-iren waɗannan su ne za su yaƙi wannan gwamnati. To da ake cewa duk wata al'umma wadda bata san tarihinta ba, to babu yanda za a yi ta gina gobanta. To shugaban ƙasa shi yasa ya ba tarihi muhimmanci, saboda tarihin wannan shine in ka tuna da shi, yaya ne waɗancan na baya suka yi échoué, to ku ya za ku yi in kuna so ku ci gaba, in kuna so kar ku yi échoué, in kuna so kar ku yi échoué. Don haka to shine abin da muke jan hankalin 'yan uwa cewa ku kula, yaƙin nan bai ƙare ba. Yaƙin nan a yanzu ne ma aka fara shi. Don haka shugaban ƙasa ya ce a yanzu maganar da yake yi a Dosso, Ya ce akwai sojojin Horanshi, ya gayi inda suke a zamne, ya ba da location kinsu inda suke, ya ce har yanzu suna nan a zamne. Don ya ƙara jan hankalin mutane ne waɗanda suke maganganun su can, wane ne har yanzu an ƙi buɗe mu frontière kin Benin. Shugaban ƙasa ya hi ku sanin abin da yake can a ɓoye. Yau da kuka ga muna ɗan kwanciyar hankalin da muke da a yanzu, iya cikin wannan rihe wannan bodan nan ta Benin. Duk da yake har yanzu menace ba su kare mu ba, ana kai mu 'yan hare-hare lokaci zuwa lokaci, amma alhamdulillahi in aka ɗauka gaba ɗaya muna da kwanciyar hankali a yanzu fiye da lokacin da waɗancan 'yan siyasa suna nan, waɗanda suke cewa ai sun ce za su an yi maganin ta'addanci shekaru 2 kin wannan fiye da lokacin da 'yan siyasa suna nan. Kuma a yanzu muna nan a cikin ƙalubale muke, a cikin embargo muke, mais avec tout ça, avec le peu de moyens qu'on a, da su ne muke zuwa mu so makamai waɗanda suke taimaka mu mu yaƙi waɗannan 'yan ta'adda. Shi yasa aka yi ta encourager 'yan ƙasa ku ba da wannan taimako na Fonds de solidarité kin nan pour la sauvegarde de la patrie, saboda wannan ƙasar mu ce muke ma, kuma duk gwagwarmayar da muke ƙasar nan ce muke ma. Kar ka yi tsammani kana gwagwarmayar nan dan ka samu wani abu ko wani, a'a, babban abin da zaka nema ka samu kwanciyar hankalin ƙasar taka. Saboda he in akwai ƙasar zaka zamna lafiya, ka tashi lafiya, ka ji daɗi. Saboda in ƙasar bata cikin kwanciyar hankali, duk abin da ka mallaka banza ne. In baka yi ba hankali ka rasa shi, in aka ce yaƙi za a kawo muku a tarwatsa ƙasar ku. To don haka ƴan uwa ku gane, menace tana nan har yanzu bata ƙare mu ba. Shugaban ƙasa ya ja hankalin su waɗannan jami'an tsaron namu, kuma ina jinjina ma jami'an tsaro duka na Nijar. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kare ku, Allah ya tsare ku, Allah ya ji ran ƴan uwanmu sojoji waɗanda suka rasa ransu a bisa kan wannan yaƙi na ta'addanci, da waɗanda ƴan farar hula da suka rasa ransu, Allah ya karɓe ku a matsayi na shahidai. Kare ƙasar ku ne kuke, ibada ce kuke yi, kuma Allah ya ba ku kariya. Allah maɗaukakin sarki ya kare ƙasar mu, ya kare shugaban ƙasa, ya kare sojojinmu, ya kwantar da mu lahiya, ya tashi da mu lahiya. To wannan shine makasudin tahiyar shugaban ƙasa, don ya je ya ƙara rassurer kin 'yan ƙasa da alƙawalin da suka ɗauka iya nan. Kuma da matsala ta tsaro har yanzu ha, kal mutane su yi tsammani waɗannan mutanen sun bar mu, amma a matsala ta tsaro, alhamdulillahi, muna nan ga ci gaba avec les opérations da kuna gani, tun daga su opération Farautar Bishiya, opération Damisa, opération Shara, opération Nale Dole, opération gashi da suna, gasu nan da kuna gani. Opération Almahaou da sauransu, ina ga a Dosso ne ake yin ta ko? To ga su nan opération, opération. To dan ya zo kuma hallo sojoji ya galvaniser kinsu, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. To haka ne shugaba, haka shugaba yake yi. To ina wanda suke zance kunsu, ana nan ba a huta ba a kaza kaza. To yanzu ana hutan, an tahi can, an tahi nan, ya aka kuka yi shiru? Ina masu faɗin maganganu iri-iri da muke ji? Ba ku magana a yanzu? Wato kawai abin da kuke so kuna jire ne ku ga échec, ko ku ga wani abin da kawai an kawo ta doka da za a ka dan a tsara ku, a gyara ku saboda ci gaban ku, sai ku taso, ya an yi wane ne, an yi wane ne. To makasudin wannan ziyara ta shugaban ƙasa dan ya zo ya yi rassurer kin 'yan ƙasar shi duka a jihohin nan, insha Allah sai ya je su. Kuma ko ina ya zo shi jaddada musu ga manufar shi, ga vision kin shi, ga abin da yake so da ƙasa, ga shi abubuwan da suke faruwa a ƙasa. Kuma duk inda ya je, zai je rundunoni na sojoji ya ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya ƙara gaya musu ga ababen da suke faruwa a ƙasa, kuma ga ababen da ake nan ake yi a bisa kan wannan taimaka musu su sojojin a bisa kan makamai na aiki da sauransu. Wannan daga bayan fage in an zo za a samu da su sojojin da saura su zama tsakaninsu, su sun san code kinsu. Ko ba haka ba? Tawo. To wannan shine shugaban ƙasa wannan ziyara da yi pour rassurer la population, pour essayer de galvaniser la troupe et pour essayer de leur dire aussi la menace est présente. Et en ce qui concerne donc la frontière béninoise, jusqu'à présent, wa'annan les Ya'ajuju wa Ma'ajuju, ils sont présents. Wa'ancan mutanen nan maƙiyan namu suna nan yanzu, kawai fai suke nema. To amma insha Allah ba za su ci nasara ba. Kuma shugaban ƙasa iya sane da duk mouvement kinsu da suke yi a nan, duk wani motsin su shugaban ƙasa ya sani da shi. To bawan Allah nan haka yake kwana da wannan abin da shi yake tashi.
Wanda yake kwana da neman ya kare rayuwarka, wanda yake kwana da neman ci gaban ƙasarka, wanda yake kwana da neman ƙimarka, wai kai kuma zaka huto ka riƙa yaƙar shi. Wannan butulci ne na waɗansu daga cikin 'yan ƙasarmu. To bayin Allah da yawa 'yan Nijar waɗanda suka san ciwon kansu sun sani ana nan ga aiki, sun sani abin da ya shafi harka ta tsaro. Alhamdulillahi, ƙasarmu a yanzu muna da kwanciyar hankali. Babu wani santimeter guda na ƙasarmu ta Nijar wanda 'yan ta'adda suka ɗauka, babu. Saboda me? Saboda shugaban ƙasa bai barci, sojojinmu ba su yi barci ba, suna nan suna aiki. Chef d'état-major Sallau Barmu iya ƙoƙari, bawan Allah nan. Chef de wancan gashir suna chef de gouvernement yanzu da za a ce Lamine Zeine, wanda je le salue de passage, bai nan, iya ya tafi umara. Allah ya karɓi aikin shi na umara da ya tafi yayi. Allah ya karɓi duka addu'o'in da zai yi, tunda addu'o'in ƙasa ce zai ma. Wannan ko ban wannan ba, na san abin da zai kai shi, bawan Allah nan. To kuma yanzu shugaban ƙasa ya huddo décret na cewa yanzu shi Premier Ministre Lamine Zeine an ba shi ƙarfin mulki a bisa kan da yanda yake ake tahiyar, tunda yanzu abubuwan yanzu kamar shugaban ƙasa ya ɗan rage wani aikin wanda ya damƙa mishi. Kuma saboda Lamine Zeine mutum ne mai aiki, mutum ne mai amana, kuma mutum ne mai tsoron Allah, wanda duka 'yan Nijar sun shaida. Sai dai in kai manahuki ne. Yanda shugaban ƙasa yake, haka Lamine Zeine yake, haka Allah ya haɗa su, kuma haka muke so su tahi, haka muke so sojojin mu su tahi, haka muke so su tahi gaba ɗaya, su Sallau Barmu, su Ibro, su Salifu Modi, duka waɗannan sojoji namu. Kullum addu'ar da nake, Allah ya haɗa kanku, kada ku yarda wani ya shiga tsakaninku. In dai kanku a haɗe, to wallahi summa tallahi ina muku bishara da sai mun ci nasara. Kada wani abu ya ɗauki ko ɗaya daga cikin sojojinmu, a raba kanku. Duk wani abu da za a riƙa yi bisa kan wani yanar gizo, wani Facebook, kaga ana turowa ana nema tun da aka yi kudeta, wane ne L waye waye, alhamdulillahi. Har waɗansu za su riƙa ɗaukan abubuwa na wani waye, an ce waye waye, alhamdulillahi. Mu muna ta addu'a Allah tona asirin duk waɗanda suke munafukan Nijar. Allah ya kama mu. Ku haɗa kanku sojoji, ku haɗa kanku, ku haɗa kanku. To Allah ya sa mu dace. Saboda yau ƙasar mu muna cikin kwanciyar hankali, wallahi muna cikin kwanciyar hankali. To a tahi haka nan. Kuma yanzu wannan abin da ya shafi gouvernement, duka ababe da yawa premier ministre shi zai tafi da su. Duk waɗansu abubuwa kuma wanda suke za a kawo na sauye-sauye, insha Allahu, premier ministre, je lui fais confiance vraiment, na yarda da abubuwan da yake, kuma mutum ne wanda yake tsoron Allah, mutum ne wanda duka 'yan Nijar sun sani. Je lui fais entièrement confiance. C'est quelqu'un, il sait ce qu'il fait, c'est quelqu'un vraiment, même Tandja a confiance en lui. Tandja ma ya yarda da shi. Tandja ma kanshi ya ce duk abin da ya shafi harka na kuɗi ko na mi, ya ce gashi nan ya riƙe, ya yi komai. To haka ne yanzu ma suke tahi tare da Général d'armée Abdourahamane Tiani. Ai Tandja ya tahi, kuma ga Tandja ya zo. Aikin ne za a ci gaba da yi. To Allah ya kama musu. Wannan équipe kin naku, ku riƙe amanar junanku, ku riƙe da juna, kada ku yarda abokan adawa su zo su kawo rabuwar kai. Saboda daga an fara samun rabuwar kai, matsala ake samu. Ba na fatan shi, ina fatan ku haɗa kanku. Sojoji, ku haɗa kanku. Allah ya haɗa kanku, ku ba abokan adawa kumya. Kuma duka waɗannan membres du gouvernement, kuma ku haɗa kanku, insha Allahu, Lamine Zeine za a yi aiki da kyau tare da shi, bi iznillahi ta'ala, za a yi aiki avec rigueur, kuma kowa ya san matsayin shi. Gwamna ne kai, préfet ne kai, maire ne kai, wannan refondation ce fa, ba irin na da ba ne. Kowa ya san yanzu amana ce aka bashi, babban gammo ne, iko wahala gare shi fa, ga duk wanda ke tsoron Allah. To mu sa tsoron Allah a ranmu, amanan nan gobe kiyama Allah sai ya tambaye mu ita. To Allah ka sa mu dace. To don haka wannan shine makasudin ziyarar shugaban ƙasa Dosso. Dan ya je ya gaya musu ga abin da ƙasa take ciki. Kuma ya zo ya galvaniser kin troupe. Kuma ya zo ya musu magana a game da wannan frontière namu na Benin. Tunda Dosso ai nan ne ai, ko Gaya can ne ai ko frontière kin tamu da mu da Benin. Ya kwatanta musu ga abin da ke faruwa fa. Ya gayi kuma a cikin discours kin da ya ma sojoji. To Allah ya sa mu dace, Allah kare shugaban ƙasa, Allah ya kai shi lahiya, yanda Allah ya kai shi lahiya cikin wannan balaguro nashi, Allah ya maido shi gida lahiya, kuma Allah ya sa a ci nasara a game da balaguron da ake. Allah ya maido duka waɗanda suka yi balaguron nan gidajensu lahiya. Allah ya kare sojojinmu.
Duk inda suke, Allah ka ba su kariya, ka kare sojojinmu. Ya Ubangiji Allah, ka kare sojojinmu. Wa'annan makiya namu, Allah ka kumyata su. Duk wanda yake neman ƙasarmu da sharri, ya Ubangiji Allah, ka dammara shi, ka maida mashi sharrin shi zuwa gare shi. To alhamdulillahi, wannan shine abin da ya shahi wannan balaguro na shugaban ƙasa, kamar yadda abin da duka ji na faɗa. To sai mu huce, sai mu zo Najeriya. Najeriya, wannan dambarwa tsakanin Najeriya da Donald Trump. Donald J. Trump, kun ji abubuwan da ya zo ke faɗa, iya cewa Nigeria is a disgrace country. Wai Najeriya walakantattar ƙasa ce, a disgrace country. Ya ce kuma hallo, if Nigeria didn't stop killing the Christian, all hell will break loose. Ya ce kuma hallo, he will wipe out Nigeria, zai shahe Nigeria. Haka ya faɗi Donald J. Trump, haka ya faɗi. To na ga 'yan Najeriya diya hankalinsu ya tashi. Hankalinsu ya tashi da yawa. Na ga an huto tuni an fara zanga-zanga. Ya yi kyau wannan abin da daman na bada wannan shawarar na zanga-zanga. Na ga a Kano an yi zanga-zanga, a Lagos an yi zanga-zanga. Zanga-zanga za ku yi sosai, mutane da fifi za ku huto. Ku karyata Donald Trump, ku karyata shi, ku ce abin da yake faɗi ƙarya ne. Babu wani zancen kisa na Kirista da ake yi a Najeriya. Kuma ainihi ma an hi kashe musulmi a Najeriya, ba Kirista ba ake kashe a Najeriya, an hi kashe musulmi. To yanzu shi wannan daman na gaya muku, kwabai ne yake nema na hanyar da zai shigo ya samu runduna, ya samu base, military base in Nigeria. So he wanna install a military base in Nigeria. To shi yasa ya kawo wannan magana cewa Najeriya wai suna kashe Kiristoci. Ba haka ne bane. Aka ce an laɓe ne da guzuma don a halbi karsana, shine ko a laɓe da sabara don a halbi barewa, shine Donald Trump yi. Na gaya muku ai semaine passée, wannan shekaran da na kawo muku kamar gashi da suna The Geopolitical and the Geostrategic Implication of a Donald Trump Move, wanda abubuwa na implication na geopolitics ko geostrategy na shi wannan magana Donald Trump yi. Iya so na farko ya zo ya yaƙi China a nan Najeriya, saboda China, na ga muku alaƙar kasuwanci da Najeriya, in ka ɗauka per capital, kamar China da Najeriya a shekarar da ta wuce sun yi ciniki na wajen kusan $50 billion, $50 billion, miliyar 50 na dala suka yi. Shi kuma Najeriya da ita da Amurka sun yi wannan exchange na abubuwa na kasuwanci da suka yi tsakaninsu kamar na 15 billion dollars. 15 billion dollars shine 15 miliyar de dollars, ko kuma ka ɗauka don ka miliyar 15 tsakanin Nigeria da ita da Amurka. Tsakanin Nigeria da ita da China sun yi kamar kasuwanci, kuɗaɗe da suka kashe na kasuwanci tsakaninsu ƙasashen nan guda biyu, kamar 50 miliyar ko 50 billion, wannan billion, 50 billion dollars, 50 miliyar de dollar, miliyar 50. To wannan shine abin da China da ita da Najeriya suka yi. Kuma China tana da kamfanin nika da ta buɗe a Najeriya kamar su Huawei, wannan electronics kin nan, Huawei kin nan. Donc voilà, kuma akwai kamfanin nika da dama ma wanda China ta buɗe a nan Najeriya. Kenan wannan Donald Trump daman da ya zo ce shi economic war ne zai yi, shi kuma economic war da shi da waye zai yi? Da shi da China ne zai yi. Shi yasa ya sa tariff, tariff, tariff kin nan. Daga zawon shi na mamaya ne ya zo ce zai je mamaye Canada, zai je mamaye Greenland, zai je ya mamaye wannan Panama, a Canal de Panama, a don ka ya ce kuma zai je yanzu ya je mamaye Venezuela. Amma Venezuela yanzu sun zo sun yi ta lobbying, yanzu House kan yan House ya rabu. Yanzu iya nan dai iya ta tunani yanda zai tsorata su ko a nemi wani abu. Ya yi ta nema ya yi kudeta a can, ya gaza samu. Daman 2014 sun nemi su yi kudeta a can Venezuela, bai ci ba, saboda a lokacin sun ɗauko wani suka kawo shi, bai ci ba zaɓe, suka ce shi ya ci don su ɗora shi da ƙarfi, wanda ake cema Juan Guaido. To wannan Juan Guaido kin sai in operation ta sai ta so ta ɗora shi, amma ça échoué. To yanzu ma ils vont échouer. Kuma yanzu haka a Najeriya akwai agent diya na sayyiya waɗanda suna nan suna ta aiki, suna so ne su kawo matsala a Najeriya. To don haka 'yan Najeriya, ku tashi. Yanzu daga nan ministry ko Department of War, wanda shine defense ministry, to akwai wani wanda ake cema Pete Hegseth. Wannan Pete Hegseth kin nan shine wani ɗan ƙaramin yaro ne mai rawar kai, wanda shi a cikin sojojin ma ba wani mai gala bane.
Bai huce ba wani, gashi da suna sergeant ne, c'est un sergent. Donc shine Donald Trump ya ɗauko ma abin ne gashi da suna sur les généraux, ya mushi ministre de la défense, wannan Hegseth kin nan. To wannan yaro ne mai rawar kai, irin yaran nan ne kamar masu tattoo da wani mai wanda suke shiga soja, a sojin ma ba wani, c'est pas un discipliné kuma c'est pas un gradé. To shine ministre na défense wani na Amurka, saboda dan MAGA ne, Make America Great, mahaukatan Trump ne. To Trump pour le récompenser sai mushi ministre de la défense, amma ba wai dan iya da grade kin na wani ya kasance wai il est au-dessus de ces généraux là na nan. To wannan shine wannan Hegseth. Ah, to wannan Pete Hegseth. To sai Marco Rubio, wanda kamar yadda na ga muku dan Cuba ne, shi ma wani dan rawar kai ne, kuma wanda ya tsani duka waɗanda suke musulmi, kuma waɗannan 'yan kwangilar Yahudawa ne. Da Ted Cruz. Ted Cruz shi ma na gaya muku shi, amma a Canada ma aka aihe shi, amma uwayen shi ma 'yan Cuba ne, uwayen shi duka 'yan Cuba ne. Voilà. To wayannan su ne duka makarrabai na Trump, su suke ba shi shawara, su ne conseillers kin shi. To irin wayannan mutane in suna ba mutum conseil, to ba wani aiki da zai yi na kirki, saboda annamimai ne, iblisan mutane ne. Wayannan su ne suke ba shi conseil. To donc voilà. To yanzu Najeriya suna nan suna tsorata Najeriya, kuma yanzu les 12 États na Najeriya sun sa musu embargo. Les 12 États na arewa, wannan state kin 12 states na arewa an sa musu embargo, kuma duka gwamnonin waɗannan an sa musu embargo. In suna da wani kuɗi za a yi gelé kinsu, za a yi freezing kin fund kinsu a nan ga America. Kuma hallo babu zancen ma a ba su wai visa su zo na America da sauransu. An sa musu embargo, an sa musu embargo sosai. Don ka yanzu kuma suna cewa za su yi targeting kin waɗansu malamai daga cikin malamai na musulunci. Har sun huddo waɗansu sunaye wanda ba zan faɗa ba daga cikin waɗannan manya-manyan malamanmu. Akwai wanda sunayensu sun sa su a ciki, sun ce su ma suna cikin, za a sa su ƙarshen ta a sa su list 'yan ta'adda ko sauransu. Tunda daman sun mai da Najeriya ƙalƙashin waɗannan ƙasashe wanda ake ce ma CPC, a country of particular concern, shine ƙasashe waɗanda Amurka take da matsala da su, shine CPC. To da Najeriya an zare ta daga ƙarƙashin wannan ƙasashe wanda ake ce ma CPC kinan, yanzu kuma America ta ƙara maida su ƙarƙashin su waɗannan ƙasashe na CPC, shine country of particular concern kenan, ƙasashe wanda suke da matsala da su, wanda a ƙarƙashin wannan act kin suna iya kai ma wata ƙasa hari, kamar a ƙarƙashin act na gashi da suna terrorism, shine wanda aka yi September 11. To shine ake cewa gashi da suna Patriotic Act, wannan Patriot Act. Wannan Patriot Act kin nan an yi shi ne bayan 9/11. Daga shi ne kuma lokacin nan George Bush ya huddo shi, da shi ne suke ɗauka wannan ƙarƙashin wannan provision kin ne suke zuwa su kai hari a kowace ƙasa da sunan ta'addanci. Kenan suna iya zuwa su ce su je su rafki Najeriya a ƙarƙashin Patriot Act, ko kuma suna ɗaukin shi a bisa kan ƙarƙashin CPC, country of particular concern, kenan su je su bigi Najeriya. To shi yasa nace 'yan Najeriya ku tashi, ba ina tsorata ku ba ne, amma in kuka tsaya kuka yi kwance ba ku yi komai ba, to Donald Trump iya zawa ya zo ya mutsa muku ƙasa. Saboda sai kun tashi kuma kun yi lobbying, ku turo sanatocinku ko waɗansu wanda kuka sani, in akwai 'yan Najeriya masu kishin Najeriya a nan America wanda suke suna da citizen ne na nan America da saura, suna da power. Duk inda akwai wani senator a yau, in kai citizen ne na America, kana iya kaje ka ga senator kin nan, kana iya kaje ka rubuta mishi email, kana iya kaje ka kiraye shi, akwai phone number kinsu, akwai komai da komai, kuma suna ɗauka, ba irin namu ba ne. Kowane senator kake so, in dai kai dan state kin ne. Yau nan ga ina Pennsylvania, senator kin nan na san shi ma na Pennsylvania. Ba a jima ba sai da ya tafi gurin aiki mu, shi wannan senator kin nan na Pennsylvania, Scott Perry. To wannan duk abin da ya shahi dan État kin shi, iya je kai concern ne, ce ga abin da matsalar shi kaza kaza kaza, kuma iya so ko wannan matsala a ɗauke ta ne a kai ta inda za a kai ta, ko Congrès ne ko Sénat ne ko wasu abubuwa, ko kuma akwai waɗanda suke lobby, kamar a ce gwamnatin ta Najeriya tana da lobby, to za a ba su ne su ma su zo su yi register a matsayin su na lobby na Najeriya. To yawanci 'yan Afirka mu wannan harka ta lobby ba mu santa ba. Kenan shi kuma dole ne sai gwamnatin ta sa ka ne a cikin, in yaso kenan zaka kasance kamar lobby ne na wannan gwamnati. Kenan duk abin da yake faruwa kenan déjà ka yi register, sai ka je ka yi registration da sauransu. Donc voilà, wayannan duka akwai procedure da ake bi. To voilà, me 'yan Najeriya su zo, tunda na ji Senator kai wannan Kawu Sumaila iya cewa za su zo. Voilà, kenan su bi hanyoyin waɗannan. Akwai sanatoci waɗanda suke maganin irin waɗannan bully kin na irin Trump da su Ted Cruz da su Marco Rubio da su Lindsey Graham. Waɗannan duka su ne waɗanda suke annamimai ne, su ne mashawartan Trump. To akwai kuma a cikin Republican kin ma ya da senator waɗanda suke iya ƙalubalantar su. To don haka wannan shine kenan Najeriya abin da za su yi. To wannan dama na ce muku saboda China ne. Bayan China, Niger mun kore su, an kore su daga Sahel. Niger base su da suka bari dai san ta Agadas da san ta Niamey, kuma sun kashe waɗansu kuɗaɗe a nan. To suna so daga hanyar Najeriya kuma su shigo Niger, saboda duk matsalar ta shahi Nigeria ta shahi Niger. To yau inda a ce base nan tas tana Agadas suka samu matsala da Najeriya, ai da tuni in suka tashi jajjehowa wani abu ne babu wani mi, suna da drone base a Niger. To amma yanzu daga daman a Afirka babban base su da gare su ita ce Djibouti. To Djibouti can wancan côté kin nan, to a wajen can Afrique de l'Est ne ko ina. To wannan in ka ɗauka a Afrique de l'Ouest, a Niger ne da suke da wannan babban base kin. Sun ji ciwo, amma babu yanda za su yi, paske daman base kin ma da suka je suka gina ta sai illegal kenan, babu approval na Congress suka tai suka yi base a Niger. To mu da muke nan dama mun san babu approval na Congress, kawai yarjejeniya ce tsakanin tsohon shugaban kasa na wancan lokaci da Obama suka zo suka yi abubuwan su. To da ma aka tashi wannan muka ci to maza a kore su, saboda mu mun san a can ba yanda za a yi su taɓa wani Niger ko wani. Daga nan déjà an tada matsalar, daga nan déjà an kawo matsalar a Congress, an kawo ta Senate floor, Rand Paul ya huto ya advocating don ya ga abin da za su je su yi Niger kenan. Déjà an tona asirin su, babu yanda za su yi a Niger. Daman na san ba yanda za su yi, da maza maza muka ce su kore su, amma kawai abin da za su yi éviter a lokacin tunda a cikin kwanciyar hankali za su huta, ba su da gaskiya. Mu a nan déjà mun san daga an ce su huta, huta za su. To amma yanzu a Najeriya Trump iya so kuma ya cimma guri ne, ya ƙara galvanizing kin wannan kinshi, support kinshi a nan ga, saboda akwai midterm election da zai zo nan da shekara guda. Iya da wannan Christian base kin nashi wanda suke cewa gashi da suna les évangélistes la, su waɗannan supporter kin Trump ne, magoya bayan Trump ne, evangelist waɗannan Christian. To su ma yanzu iya so ne ya koma kamar wani hero, kamar ya koma wani jarumi, gashi ya je ya nemo incin Krista a ƙasar Afirka. Kuma da yake ƙarya ce, su ma mutanen nashi Kirista sun san makareci ne, saboda in iya nemo incin Kirista, dan mi a Palestine ba akwai Kirista ba? Ai akwai Kirista, ba musulmi ba kaɗai ne a Gaza, akwai Kirista. Coci nawa wannan shaidan Yahu ya kashe da taimakon Trump? Tunda Trump ma ce ai shaidan Yahu sun bashi makamai kuma ya utilize kinsu da kyau, ya aiki mai kyau. Aiki mai kyau shine ya kashe masallatai, ya kashe coci coci, ya kashe bayan Allah, sun ragwargwaza ƙasa. To don haka mu tashi ga addu'a. Kun sani wayannan manyan ƙasashe in suka shigo ƙasa fa ɓannar da suke, kamar yadda Balkisu take gaya ma Annabi Sulaiman, take gaya ma mashawartanta, da mashawartanta Alhudhud ya kawo letter ya jeho mata. Bayan ya kare zagaye ya je ce ma Annabi Suleiman, kai wannan kai in komo yanzu a shiga mambari ko su dai manyan ƙasashe in suka shigo suna yin fasadi ne a cikin wannan ƙasa, kuma za su mai da waɗanda suke masu girma ne su koma ƙasƙantattu, mai arziki a wayi gari ya koma talaka. Ba sai na janyo muku ba ayoyin yau, ba mun bari ba zan hau, saboda kai in je yanzu daga na hau mun bari kuma a yi tazarci. To don haka a kiyaye, wallahi summa tallahi 'yan Najeriya ku tashi, ku tashi da fifi, babu Krista babu musulmi. Trump babu ruwan shi da Krista, babu ruwan shi da musulmi. Don haka Najeriya ce ke nema ka hargitsi a cikin Najeriya. Don haka 'yan Najeriya kar ku yi barci. Malamai na ga sun tashi suna ta nasiha, suna ta jan hankali. Huɗubar Juma'a jiya, duk malamai na ga a mumbarruka na Juma'a suna addu'a Allah ka kwanciyar hankali, kuma Allah mai dama Donald Trump kaidin shi. Amma sai kun bi sababi. Kuma a yanzu iya da kyau ku je ku nemi alaka da ƙasashe masu ƙarfi kamar Rasha, kamar China. China bata harka ta sojoji, amma ya zama wajibi gare ku ku ce China ta saida muku makamai in dai da gaske aminar kirki ce. Rasha in kun je babu damuwa, za ta saida muku makamai. To ga Iran, babu zancen yanzu Shi'a waye waye kaza kaza kaza. Iran za ta iya baku drones, za ta iya baku makamai. Suna da Alshahidi, Alshahidi kin wannan drones. Ku je ku nemi makamai. Kuma a yanzu ai ya zama wajibi gare ku, gwamnatin Najeriya, ku je ku yaƙi 'yan ta'adda. Tunda déjà wannan 'yan ta'addan da suka yi ta kisa da sauransu su ne waɗannan suka ɗauko fastokin ne kawo nan ga Amerika, ya kama su, 'yan Congress ya nuna musu, ya ce ga yanda ake kashe mutane, ana yanka su, ana saida su, Kirista ne, musulmi ne ba Kirista ba. Da yake mu matasan mu ba su iya ba komai sai shirme a saman TikTok ko zage-zage ko a shari'a. Duk wani abin da za su taimaka ma ƙasar su ba su iya ba. In ka ɗauka mu Niger, intellectual kinmu ba abin da suka iya sai critics kawai, ba abin da suka iya sai dai a tashi kawai a riƙa cacan baki ta banza, a yi ta kurce-kurce. In gwamnati ta yi abu mai kirki na taimaka ma al'umma, su huto su koshe su yi kaza, ba abin da suka iya. Da waɗanda suke zamana a nan American da waɗanda suke gidan, duk uwarsu ɗaya.
Yanzu 'yan Najeriya da suke nan ne ake nema su kama Najeriya matsala. Yanzu akwai wanda suke 'yan Ibo Ibo ne ko Kirista, waɗansu daga cikin jahilai cikin su suna cewa ai matsalar nan akwai ta ta Najeriya ta rashin tsaro, dan menene 'yan Najeriya ko gwamnatin Najeriya suke denying, suke karyatawa, suke kaza? A to, alhalin kai baka sani ba, in aka shiga Najeriya, kai da ke tsammani zaka tsira Kirista, Allah ba za ka tsira ba. Ku diba Iraq, har yanzu bata gyaru ba. Ku diba Siri yanda suka mata. Ku diba Libya, sun yi kowa jin daɗi a Afirka. Kadafi, ba wanda ya kai taimaka ma talakawan shi kamar Kadafi. Yau ina Libya take? Ya suka mata? To, Najeriya ita ce babbar ƙasa a Afirka mai tattalin arziki a Afirka. Sun kare da Sudan, yanzu Najeriya suke harare. Wallahi ku tashi daga barci. Suna hararen Najeriya, suna hararen Niger da waɗannan ƙasashe na Sahel. Suna nema in suka turza Najeriya, in Najeriya ta gade ta ji tsoro, ta ce to, sai su ce mata to, in kina so kar mu kawo miki hari, dole za mu kawo sojojinmu su zo su samu su yaƙi waɗannan 'yan ta'addan da suke kashe mu Kirista. Ba ruwansu da Kirista. Ku ce Donald Trump bai isa ba, ku tashi, ku tashi. Kuma 'yan Najeriya da suke nan Amerika, wajibi ne ku tashi, kuma ku je ku nemi ku yi lobbying, ku je gwamnatin Najeriya ta kama muku ku yi lobbying, ku zo nan Congress ku karyata wannan abin. In kuka bar wannan abin ya ɗauki lokaci, wallahi Amerika, kun san Donald Trump mahaukaci ne, wallahi ya yi muku aibi. To don haka 'yan Najeriya, ku tashi da kanku, wallahi ku tashi da kanku. Na ga an fara zanga-zanga a Kano. Daman na ce ai ku yi zanga-zanga ko satin da wannan shekaran jiya. Zanga-zanga, ku yi protesting miliyon miliyon, ku karyata abin da Donald Trump ya faɗi. Kuma ku ce ma Donald Trump ya yi kaɗan ya zo ƙasar ku, ya zo ya interfering. Nigeria is a sovereign country. Nigeria is a sovereign country. Ku ce a nan America nawa Kirista ne Donald Trump bai kashe ba, kuma ya da mishi murtani. Ku ce nawa ne, ku ka misali na George Floyd da aka kashe a nan ga baki, coci nawa aka kashe a nan America? A an je a cikin coci ma an kashe mutane a nan. Dan mi Donald Trump bai je bai kubuci rayuwarsu? Nasara ya shiga ya bumbundige su wannan ɗan coci da pasto da pasto baƙaƙe a nan. Ku je duka ku nemo wa'annan 'yan Najeriya da suke nan America. Ina amfanin irin wannan 'yan Najeriya? Ga ƙasar ku za a kai mata hari, ko kai Kirista ne ko Musulmi, wallahi in America ta tahiwa ƙasar wannan kabin ta kwalkwado, to sai an ɗauki tsawon shekara 30 ko 40. To don haka ku tashi da kanku. Me yasa nake jan hankalin 'yan Nijar? Me yasa kullum in na ga wani abu na fitina sai in ce a kiyaye, a kiyaye? Mu rika diba ƙasashe ga sunan kusan mu, babu nisa. Ku diba Sudan, ku diba yanzu yadda suka ma Sudan, suka mai da Sudan ta Kudu. Amurka ce suka je saboda su sace mai. Sudan ta Kudu suwaye ake ta kashe? Ba Kirista bane? Kirista ne baƙaƙe. Dan mi Donald Trump bai je bai je a gaje su? Donald Trump ya taɓa zancen Sudan ma saboda baƙaƙe ne? Ya ce Africa, ya ce shit hole country, ya ce kuma Nigeria is a disgrace country, we will go wipe out the disgrace country of Nigeria. Disgrace, walakantacciyar ƙasa Najeriya. Wani irin zagi ne wannan Donald Trump bai mun ba? Ya ci mutuncin mu, ya ci mutuncin Najeriya. Gwamnatin Najeriya, ku tashi ku maida mishi martani. 'Yan Najeriya, ku tashi ku maida mishi martani. Donald Trump ba komai bane, kaskantacce, babu ma irin shi. Ku tashi ku maida mishi. Dan na ga diya sun rikice 'yan Najeriya, ah, Donald Trump zai kari wannan Donald Trump. Wallahi ku tashi da kanku. In kuka tsaya kuka yi yawa, to wallahi Allah zai iya afka muku a kowane lokaci. 'Yan siyasar ku da waye, yanzu dole ya zama wajibi a gare ku ku je ku yaƙi 'yan Boko Haram, ku je ku nemi makamai a Rasha, a Iran, a waye. Faɗa na aƙida ku daina, musulmi babu wani kaza, ku haɗa kanku da ku da Kirista ku zamana lafiya. Wannan ita ce mahuta. Amma Donald Trump ba wai harkar Kirista bace za ta kai shi wannan, kawai geopolitical and geostrategical calculation ne yayi yanda zai samu base, yayi establishing kin base a nan Najeriya, saboda sun yi losing kin base kinsu da take Niger. Yanzu kenan ga hanya mafi sauki, amma ina za su dafa tukun? Sai suka ɗauko muku wannan matsala ta wani ana kashe Kirista, ƙarya ce. Na farko China, na biyu suna so su yi military base a nan wanda za su samu kuma hallo su kawo matsala zuwa gaba a cikin waɗannan ƙasashe namu. Wannan shine can baya da ake gaya ma gwamnatin Najeriya su tashi su je su yaƙi Boko Haram, su yaƙi Lakurawa, su je su yaƙi 'yan bandit, suka yi shiru da haɗin kan 'yan gwamnatin Najeriya. Duk wannan sakaki na tsaro, kamar yadda Abacha ya ce duk wata matsala ta tsaro in ta huce 48 hour, ya ce ƙarya ce, wani abu ne. To da hannu da yawa 'yan Najeriya suke haɗi da malaman ku suke haɗi. In mu muka haɗi ku ce mu ba 'yan Najeriya bane, duk da da yawa ni na hi ku sanin Najeriya. To don haka 'yan Najeriya, mu tashi da kanmu. Wallahi summa tallahi, in kuka yi wasa, Donald Trump ya aika muku hargitsi a cikin ƙasar ku. Yanzu kun ga Nicolas Maduro da ya gane duka 'Yan ƙasar shi ya tara miliyoyi, ya ce ya ba su makamai ma, ce in Trump iya so ya zo. Trump ya je ya kai, ya fara kai hari a bateau, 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 ya hwakwasa bateau da ya ce wai ai ƙwaya ne a ciki. Ƙarya ce, ba zancen ƙwaya ba ne, zancen ya je sace musu mai ne. Kuma Najeriya, Lindsey Graham ya ce Najeriya suna da kuɗi, ya ce suna da rare earth, ya ce ya kamata su je su yi knock the hell out, su je all hell will break loose, su je su ma Najeriya bama baman wannan wuta, su sace musu arzikinsu. Muna gaya muku abin da suke faɗi a nan. Ku tashi, in kuka tsaya ku yi sanya, Donald Trump a kowane lokaci ya afka muku. To Allah ka sa mu dace. To don haka zan dakata daga nan. Abin da ya shafi wannan matsala ta Najeriya ba matsalar Kirista ba ce, matsala ce da gare ku, saboda kuna da arziki. Kuma Donald Trump, Niger ta kore shi, baya da base yanzu a can. Yanzu iya so zo ta ga Najeriya ya establishing kin base, su taimaka ma 'yan Lakurawa da 'yan Boko Haram, kuma hallo daga baya su kaya mutsi ko su ka regime change. Sai ya suna nan a nan Najeriya, 'yan CIA agent, a lot of them suna Abuja suna yawo. Wa'annan a nan akwai waɗanda suka faɗi waɗannan abubuwa, waɗanda suke fashin baki na abin da ya shafi harka ta CIA da sauransu. Ina gaya muku, ku tashi daga barci. Kuma suna so su kama waɗannan ƙasashen na Sahel matsala, saboda in kuna tuni, Najeriya lokacin da wanga ya tafi can, gashi da suna l'ex secrétaire d'État, gashi da suna na Joe Biden, ba ni sunan shi ma ne yanzu har sunan shi ma ɓace mini. Wanga wanda l'ex secrétaire d'État, sunan shi ma ya ɓace mini, da ya tafi can me ya gai? Cai wannan ya ce the future belong to Africa. Ya ce shi wannan, gashi da suna, gobe mai kyau ko kuma tattalin arziki ko wasu abubuwa na arziki, ya ce na gobe, ya ce a Afirka yake. Haka ya faɗi, ya ce a Afirka yake. Kenan tout va se jouer en Afrique. Duk wani abu da za a yi yanzu, wannan karni da zai zo, Afirka ce kallo zai koma zuwa ga Afirka ne. To shi yasa yanzu duka suke concurrence, les super puissances là, kowa ke so. Kuma yanzu da yake muna nan duniya ce wadda ta rabu gida biyu, ba irin na da ba, wanda a lokacin nan duniya guda ce, shine kawai sai dai ka ɗauki wancan côté kin wancan Turawa, western country. To amma yanzu akwai BRICS nation. To kuma Najeriya tana alaka da BRICS nation, shi ma iya cikin matsalar Najeriya. Kuma dama akwai tsohuwar ajanda, kamar yadda na gaya muku, suna so su raba Najeriya gida biyu, saboda wannan ajanda na Biafra har yanzu bai kare ba. Kuma yanzu kun ga duk ƙasashe da suka ga suna da girma suna nema su kawo matsala ko ta addini ko ta kabilanci ko ta wani mi don su raba su. Sudan ai kun gani da suka raba, saboda Sudan ƙasa ce mai girma, kuma ita ma tana da 'yan jama'a, amma ba su kai Najeriya ba. To Najeriya 250 million people fa, ta kusa America fa yawan mutane. Kun gani kenan Najeriya wani guri ne wanda akwai arziki, kuma akwai al'umma, akwai jama'a. To kenan yanzu tunda kun yawa, ana iya kai muku yaƙi, a rage saura, a rage saura da bama bamai, tunda sun yi ƙoƙari da COVID-19, shine coronavirus, su ida mu Afirka, Allah ya kare mu. To a yanzu da yaƙe-yaƙe ga Sudan nan, kun gani a kwanakin wannan Alfashirkin nan, mutanen da aka kashe a sati 2 sun yi mutanen da aka kashe a Gaza. To kenan yanzu ba cece kuce za mu yi ba tsakanin wane ne musulmi, wane ne Kirista, wane ne baki, waye hori, waye waye, kaza kaza. Mu kama kanmu, mu 'yan Afirka ba mu san ciwon kanmu ba. Shi yasa nake cewa wannan hili, Afirka mu farka. 'Yan Afirka ba mu san ciwon kanmu ba. Yanzu a nan na ga 'yan Najeriya ana inviting kinsu a bisa kan media a nan na American media, suna zawwa suna cewa yes, there is a Christian genocide in Nigeria. Huh? This is a shame. This is a big shame. You are calling for the destruction of your own country. You call for the destruction of your own country, saying that there is a genocide in Nigeria. This is a big lie. Wai akwai genocide a Nigeria? There is a Christian killing ongoing in Nigeria. Some Igbos are saying that on Fox News. Wa'ansu Igbo suka zo nan suna faɗi, suna cewa akwai genocide a Nigeria. Suna nan suna urging kin Trump ya je ya bombing kin Nigeria, ya je ya afka ma Nigeria, ya je ya bombarde kin Nigeria. To 'yan Najeriya ku tashi, malamai ku tashi da alƙunutu ha, ku tashi da alƙunutu. Kun ga Nijar fa, alƙunutu ta taimake mu, wannan sojojin suka nan da nasu ya nasu ya nasu suka tafi. Ku koma ga Allah, ku haɗa kanku, babu faɗa na aƙida. Wallahi kowa je addinin shi, Kirista su yi nasu, musulmi su yi nasu, ƙasar ku ta zama lahiya. In aka zo aka yi bombarde kin ƙasar, aka tarwatsa ƙasar, babu Kirista. In Donald Trump ya shigo, ba ruwan shi da Kirista, ba ruwan shi da musulmi, ba ruwan shi da ɗan arewa, ɗan kudu, ɗan yamma, wallahi gaba ɗaya zai kawo muku matsala. Ku tashi ku haɗa kanku. To wannan shine kiran da nake zuwa ga 'yan Najeriya: zanga-zanga against Donald Trump Ba kuma fara ba, a yanzu za ku fara. Kuma ku zo ku yi denouncing, kuma ku je ku samu lobby a nan. In ba haka ba, Donald Trump ya aika muku matsala. To Allah ka sa mu dace. Zan dakata daga nan. Abinda ne daidai ga madakatar ne daga Allah, abinda na kuskure karamci ne na ilimi da tuntuban harshe da shaidan. Allah ya kare ƙasashen mu. Allah ka kare ƙasar mu ta Najeriya. Allah ka kare ƙasar mu ta Niger da ƙasashen AES, Mali, wannan matsala da waɗannan Turawa suke so su kawo a Mali da su da wannan 'yan Algeria. Allah ka walakanta su, Allah ka tarwatsa su. Suna nan suna ta propaganda a bisa kan media, suna cewa ai ga sojoji nan, kuma ƙarya ne. Suna cewa ai Mali kaza kaza, duka ƙarya ce. Amma suna nan suna ta aiki. 'Yan Mali na ta kiran su su haɗa kansu, su bar zancen siyasa, su bar zancen ƙabilanci, su kama kansu, saboda wannan abubuwa da suka yi can baya shine a yanzu ma suke so su dawo su recolonization ne suke nan su of Africa. Ha? Donc wannan duka les tentatives de déstabilisation là, c'est pour nous recoloniser. Kenan mu shirya, kamar yadda Ibrahim Traore ya ce, shugaban ƙasar Burkina Faso ya ce, "Il faut vous préparer à une guerre de très haute intensité." To wannan cette guerre de très haute intensité ita ce muke nan muke yanzu. Wannan yaƙi ba a ma fara shi ba. Eh, c'est une guerre de wannan de proxy, guerre de proxy ce muke nan muke yi, c'est une guerre asymétrique kenan. Kuma yaƙi ne na ilimi, kamar yadda nake ce mu kullum, c'est une guerre cognitive. Mu kama kanmu, saboda suna nema daga hanyar irin yanayi na tunaninmu da rashin hankalinmu da rashin sanin tarihi, sai ka gani mun zo mun rarraba kanmu bisa kan abin da bai dace ba. To mu tashi da kanmu. To Allah ya kama mu, Allah ya kare waɗannan ƙasashe namu na AES, Allah ya kare Najeriya, Allah ya kwantar da Najeriya lahiya, Allah ka zaman lahiya a Najeriya, Allah ya walakanta Trump, Allah ya maida ma Trump anniyar shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ka mu kwanciyar hankali a Afirka. 'Yan Sudan, Allah ka ba su mafita. Allah maɗaukin sarki, ka kare ƙasashen AES, ka kare Najeriya. Allah ka tausaya ma Najeriya a game da wannan sharri da wannan mahaukaci ke nema ya ma Najeriya. Allah ka kare 'yan uwanmu na Najeriya. 'Yan uwanmu na Najeriya, ku tashi ku yi ta addu'a, ku tashi ku yi ta alƙunutu. Insha Allahu Trump yayi kaɗan, Allah zai maida mishi kaidin shi. To zan dakata daga nan. Aqulu qawli haza wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.